بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da wannan karatun da muke yi a cikin wannan masallaci mai albarka a hilin Markazin Sahaba a garin Jega, wanda muke gabatarwa a cikin littafin Muwatta Malik a kowace ranar Lahadi. Da yau muna Lahadi ta 25 ga watan Rabi'u Sani na shekarar hijira 1444, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 11 shekara ta 2022. Allah ya mai da mu domin ci gaba daga inda muka tsaya. Muna da cikin babin Juma'a ne. Ka gan shi ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جاء في من أدرك ركعة يوم الجمعة. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول: من أدرك من صلاة الجمعة ركعة فليصلي إليها أخرى. قال ابن شهاب: وهي السنة.
Ban gan shi ba.
من أدرك ركعة.
Ma adraka raka'a. Shine wannan?
نعم.
Ha?
Eh, shine.
To, a wannan hadisi da malam ya karanta muna, hadisin Ibn Shihab, annahu kana yaqul, cewa shi Ibn Shihab ya kasance yana cewa man adraka min salatil juma'a, shine
نعم, shine.
Raka'atan falyusalli ilaiha ukhra. Wato ya kasance yana fatawa a cikin wannan asar da cewa duk wanda ya samu raka'a ɗaya a sallar juma'a, to falyusalli ilaiha ukhra, sai yayi sallar wata raka'a ta biyu tare da wannan. Ba ya samu raka'a ɗaya ba, to sai ya ƙara raka'a ɗaya, ba sun zama raka'a biyu ba, to ya samu juma'a, alhamdulillah. Haka kawai zai. Idan dai mutum ya samu ruku'in sallar juma'a raka'a ƙarshe, to ya samu wannan raka'a. Saboda haka idan ya tashi, abin da zai yi kawai shine ya kawo raka'a ɗaya da karatu a bayyane kamar yadda ya kubuce masa. Shi kenan ya samu sallar juma'a, sai ya zauna ya yi tahiya, sai ya sallama. Shine hukuncinsa. Wahiyar sunna. Qala Ibn Shihab hiya wa hiya sunna. Ibn Shihab ya ce wannan shine sunna. Mun gane ko? Idan ka samu raka'a ɗaya, to ka kawo raka'a ɗaya tare da ita, wannan shine sunna. Mun gane? Mun gane abin da ake nufi da sunna. Sunna ba wai kungiyanci shine sunna ba fa. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan kamin kungiyanci, kowace ƙungiya ce. Sunna tana nan, kowace ta zo ta raba ga sunnan ne. Ita sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan, sawa'un akwai ƙungiya ko ba ƙungiya, sunna tana nan ita daram ila yawmiddin. Mun fahimta, kada wani yaudari kansa. Wannan shine sunna. Kuma alhamdulillah wannan sunna ita muke yi. Duk wanda ya samu raka'a ɗaya, abin da yake ƙoƙari ya kawo raka'a ɗaya. Haka ake yi ko? A kowane masallaci wannan sunna ita ake yi. To kaga mai yin haka ya zama ahli sunna. Mun gane, mun fahimta sosai ko? To wannan shine. Na'am.
قال مالك: وعلى ذلك أدركت أهل العلم ببلدنا، وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك من الصلاة ركعة فقد أدرك الصلاة.
قال مالك: وعلى ذلك أدركت أهل العلم ببلدنا. Imam Malik ya ce haka ne samu masu ilimi a garinmu, wato masu ilimi wanda suka rage a cikin Madina. Madina shine garin su Imam Malik. To haka ya samu suna yi.
Duk wannan tabi'ai da tabi'u tabi'in da ya iske duk haka suke yi. Domin ko da Malik ya tashi, kaga sahabai sun yi kusa karewa, domin an haife shi shekara nawa? Hijira tana da 93. Ya rasu shekara hijira tana da 70 da wani abu ko tara ko wani abu haka ya rasu. To kaga lokacin duka sahabbai sun kare, domin akhirus sahaba mautan, wanda ya riga kowa daga cikin sahabbai rasuwa shine Abu Tufail. Abu Tufail shine ya riga kowa rasuwa. Shi kuma ya rasu ko shekara hijira tana da 101 ko da 4 ko da 7 ko da 10, akan saɓani a wurin malamai lokacin mutuwarsa. Mun gane ko? Shine wanda ya rasu a ƙarshe. Wasu kuma suna cewa akwai wani ana kiransa Sahal bin Sa'ad, shine akhir man mata min sahaba. Wasu kuma sun kawo wani a Masar, sun ce shine ƙarshen wanda ya rasu a Masar daga cikin sahabbai. La yahduruni ismuhu al'ana, ban iya tuna da sunan shi. To wannan shine. To kaga wanda ya riska sun riska sahabbai, shi kuma ya riske su, yana dubin abin da suka ga sahabbai suna yi, su kuma suka yi, shi kuma ya ga suna yi. To haka ya riska, haka ya samu ana yi a garinsu a Madina kenan. Qala Malikun: wa ala zalika adraktu ahla al-ilmi bi baladina, wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala. Wato bayanin wannan shine, shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: man adraka min as-salati raka'atan faqad adraka as-salat. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, ya riski ladar jam'in wannan sallah ɗin. Idan ka samu ruku'in sallah, ko mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku ko mai raka'a biyu, idan ka samu raka'a, wato ka samu ruku'i kenan na wannan sallah, to alhamdulillah ka samu raka'a ɗaya na wannan sallah, ka samu wannan sallah. Mun gane ko? Wannan faɗa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mun yi wannan a baya. Mun gane ko? To saboda haka duk wanda ya samu raka'ar ƙarshe a sallar Juma'a, ba abin da zai yi face ya kawo raka'a ta ɗaya tare da ita. Da ya yi haka, alhamdulillah, ya samu sallar Juma'a, kuma ya samu sallah ladar sallar jami'i, saboda ya samu raka'a ɗaya ta ƙarshe tare da liman. So zai samu lada 25 ko da bakwai na jam'in da ake bayarwa. Wannan shine. Na'am.
قال مالك في الذي يصيبه زحام يوم الجمعة فيركع ولا يقدر على أن يسجد حتى يقوم الإمام أو يفرغ الإمام من صلاته، إنه إن قدر على أن يسجد، إن كان قد ركع، فليسجد إذا قام الناس، وإن لم يقدر على أن يسجد حتى يفرغ الإمام من صلاته، فإنه أحب إلي أن يفتدئ صلاته ظهرا أربعا.
Qala Malikun, Imam Malik ya ce, fillazi yusibuhu zihamun yawmal juma'a. Imam Malik yana gaya mana hukuncin mutumin da ya zo ya samu sallar Juma'a amma a cikin rotso, a cikin gwamatso, shine ziham, wato zahama kenan, gwamatso sosai, gwamatson da ya kai ga ya samu kila raka'a ta ƙarshe ma. To amma ya je yin ruku'i, da ƙyar ya samu ruku'i, amma wurin sujjada abun ya gagara. Saboda me? Saboda yawan cinkoson mutane, wurin dukawa babu, ya zai yi sujjada babu. To me hukuncin wannan mutum? Sawa'un ko a sallar Juma'a ko a wata sallah ma cinkoson ya samu, ya yi ruku'in amma ya kasa yi, ko kuma wani lokaci bai samu ruku'in ba balantana sujjada. To me hukuncinsa? Qala Malikun fil ladhi yusibuhu zihamun yawm al-jum'a fayarka wala yaqdir ala an yasjud. Shi wannan ya samu yin ruku'i, amma abin da ya gagare shi shine yayi sujjada. Ruku'i alhamdulillah ya samu duka haka, amma wurin yin sujjada saboda cinkoso Ya kasa iya dukawa ya ce Allahu akbar ya kai goshin a ƙasa saboda cinkoso ya yi yawa. Kaga wannan ya nuna mana ashe tun da da jima'a ana zuwanta da yawa, har cinkoso yadda za ka yi sujjada ma sai ya buwaya saboda yawan jima'a, yawan mutane da suke tururuwa a wurin sallar juma'a, babu kasala. Fayarka wala yaqdir ala an yasjud, amma bai samu ikon yayi sujjada hatta yaquma al-imam, har liman ya tashi daga sujjadar da yake yi. Bai iya samun ikon yin sujjada ba har liman ya tashi. Mun gane, yayi yayi ya matsa ya ingiza, amma abun ya gagara har liman ya dago. Mun gane ko? Aw yafrugu al-imam min salatihi, koko yayi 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 ya samu yadda zai yi sujjada ya kasa har liman ya ce assalamu alaikum, bai iya samun yin sujjada ba, amma yana riƙe da ruku'insa, amma sujjada ta gagara har liman ya tashi ko kuma ya ma. Malik yake to yadda lamarin yake, idan wannan mutum ya samu iko yayi sujjada, mun gane, bayan yayi ruku'i in ya samu ikon yayi sujjada, in kana qadaraka, in ya kasance yayi ruku'i, falyasjud idza qama an-nas, to sai ya tashi yayi sujjada idan mutane sun tashi tsaye. Kawai misali raka'a farko ce ya zo ya samu yayi ruku'i, amma liman har ya dago daga sujjada ta biyu ba tashi zai yi ba ya ci gaba da raka'a ta biyu, to shi kuma bai samu sujjada ba. Shine Imam Malik ya ce to da mutane suka yi ƙoƙari ya duka sai ya sujjada nan da bai samu yi ba yanzu, tunda mutane sun bar ƙasa da ana zaton za a samu ai sarari yanzu ko, tunda sun tashi daga sujjada kowa ya yi tsaye, to shi ya duka sai wannan sujjadar da bai yi ba, in yayi sujjada ya gama sai ya tashi ya bi liman sai ya samu raka. To in ya samu iko daɗi a salatahu zuhuran arba'an. Imam Malik ya ce to abin da ya fi soyuwa gare ni kawai mutum ya yi haƙuri ya yafi wannan sallah kawai, ya sake yin sallarsa azhar raka'a huɗu, jima'a ta kubuce masa. Mun gane yaushe ne zai yi azhar raka'a huɗu jima'a ta kubce masa? Shi ne azhar kawai. Mun gane wannan kuma ya nuna mana idan sallar juma'a ta kubuce maka, mutane suna tambaya da yawa, wani ce wai bari mu yi jam'in juma'a. To kana jam'in juma'a ya dan uwa, baka da masallaci? Masallacin da za ka yin sallah dama an riga an yi sallar juma'a, ba a sallar juma'a sau biyu. Mun gane? Sannan masallacin da za ka yi ba mutum biyu ne ake sallah ba, to ya za ka yin huɗu ba? Ina huɗu ba da ka shiro ka to da ita ka yi musu huɗu ba? A wancan masallacin an riga an yi juma'a an yi huɗu ba. Sanyar sallar juma'a kawai. Mun gane hukuncin ko? Yadda yake, da zaran juma'a ta kubuce ta kubuce, kawai kai sallah azhar. Ba cewa wani zo mu yi jam'i, ina masallacin jam'i to? Ina wurin huɗu ba? Babu. Duka babu. Wanda Allah ya ce fasau ila zikrillah sun riga sun tafi sun yi sallah sun gama. To kai me kake? Baka da komai. Saboda haka in juma'a ta kubuce kawai aje a yi sallah azhar shine mafita kawai. Wannan shine. Na'am.
باب ما جاء في من رعف يوم الجمعة. قال مالك: من رعف يوم الجمعة والإمام يخطب فخرج فلم يرجع حتى فرغ الإمام من صلاته فإنه يصلي أربعة.
قال مالك: من رأف يوم الجمعة. Wato wannan wani babi ne ai ko? Ma jaa fi man ra'afa yawm al-juma'a. Wato wannan babi yana bayani akan hukuncin mutumin da yayi haɓo. Wata mun yi muku bayanin haɓo, mun ce abu ne yake zuwa kawai ko ga wasu mutane haka dai kawai, sai wannan yana neman ka je asibiti idan ya wuce al'ada domin a magance maka. To haɓo sanannen abu ne a ƙasar Hausa, mafiya yara da mata da wasu manyan ma suna yi, amma yara sun yi haɓo. To in ya kai manyan ma suna yi, kasan kiwon lafiya yana ƙara yawa, wasu curuta suna ƙara ɓoyewa.
Ba a ganin su. Mun gane wauta da kusa-kusa ga jahilci yana karamta, sai ga curuta suna yawaita a wurare. Babba abin da ke kuran waɗannan abubuwa irin tsafta ba kamar irin tsaftar muhalli, ruwan sha da muhalli, abinci da tsaftar muhalli, shi zai taimaka wajen kokkore mafi yawan yawan a curutar da ake fama da ita. Tsaftar muhalli, tsaftar abincinka, muhallinka, wannan yana taimakawa sosai da sosai. Imam Malik ya ce man ra'afa yawmal juma'a, duk mutumin da yayi haɓo a rafalan yarja, sai ya fita kuma bai dawo ba hatta faragal Imam min salati, har sai da liman ya ƙare sallar shi sannan ya dawo. Haɓon bai ɗauke masa ba har aka yi raka'a biyu na sallar juma'a. An gama huɗu ba fa an tashi sallah, har aka yi rako'i guda biyu haɓo bai ɗauke mishi ba, sai da aka sallama sallah sannan haɓon ya ɗauke mishi. To yanzu in ya ana huɗu ba, hukuncin mutumin na farko wanda ya fita. To yanzu mutum na biyu shi kuma shine man menene filazi yarka rakatan ma al-imam. Shi ko wannan sai da ya raka'a tare da liman yawmul juma'a, summa yar'af, sannan sai haɓo ya zo masa. Fa ya kharuju, sai ya fita, fa yati wa qad sallal Imam, ya fita ya dawo, ko da ya dawo liman yayi sallah an raka'ataini, ya sallaci raka'o'i guda biyu, kiltaihima, dukan biyun yayi. Annahu yabni bi raka'atin ukhra ma lam yatakallam. Imam Malik ya ce to abin da hukuncin wannan yanzu shine sai ya gina wata raka'a ta biyu da wannan raka'a da ya fita da ita, matsawar bai yi magana ba, sai ya haɗa wannan raka'a da waccan raka'a wadda ya bari kamin haɓun ya zo masa. In dai bai yi magana ba to ta yi. Mun gane hukuncin guda biyu. Na farko ya hita ana huɗu ba bai samu ko raka'a biyu ba, shi ba mu da mushkila, sallah azhur zai yi. To amma wannan ana ciki an yi raka'a ɗai kawai sai ga haɓo ya zo masa sai ya fita, ko da ya dawo liman ya sallama, to ya zai yi? To in dai bai yi magana ba kuma bai jiyo alƙibla ba, kawai sai ya ci gaba da sallar shi, ya ida raka'a ɗaya ta haɗe da waccan ɗayan, shikenan ya samu sallar jima'a. Gini kawai zai yi daga inda ya tsaya. Misali ko da ya fita ana tsaye ne, ana karatun Fatiha ko ana ruku'i ko ana sujada ko ana mai, sai ya gina daga inda ya tsaya, ya ɗora daga inda ya tsaya, ma'ana kawai sai ya ci gaba. Mun gane hukuncin? Ɗaya zai haɗa, amma da sharaɗi bai yi magana ba. In yi magana sallah ta ɓaci. Kuma da wani sharaɗin da ba a kawo ba, ya kasance bai kauce alƙibla ba. In ya kauce alƙibla shi kenan, wannan sallah babu ta. An gane wannan? Shi malam ya takallam matsawar bai yi magana ba. Qala Malikun laysa ala man ra'afa aw asabahu amrun la budda lahu min al-khuruj an yasta'zina al-imam yawm al-jum'a idza arada an yakhruj. Hukunci na uku a cikin wannan paragraph shine Imam Malik ya ce duk mutumin da lalura ko ta haɓo ko ta wani abu ta sama yana son ya fita daga masallaci, to ba sai ya nemi izinin liman ba. Mun gane? Babu neman izini. Yanzu misali idan ana karatu ba za ka ga wani ya yi haka ba, sai ya haka, wai hita zai yi, zai haka, malam zan fita ma'ana. To ba za ka wa liman haka za ka fita ba, ka je kawai, ka je ka kawai, ba wani izini. Amma wasu malamai suka ce sai ya nemi wai iznin wa limam sannan ya hita. Amma jimhurin malamai ba a neman izini idan lalura ta same ka ranar juma'a, ba a neman izini ga liman kamin ka fita. A huɗu ba ne ba za ka yi haka za ka fita, a sha'aninka ne ka fita. Wasu kuma suka ce wai a nemi izini. Na'am.
ما جاء في السعي يوم الجمعة. حدثني يحيى عن مالك أنه سأل بن شهاب ذكر الله، فقال ابن شهاب: كان عمر بن الخطاب يقرأها إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فامضوا إلى ذكر الله.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. فقال ابن شهاب: كان عمر بن الخطاب يقرأها إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فامضوا إلى ذكر الله. Mun gane ko? Imam Malik shi ya tambayi malaminsa Ibn Shihab, ya tambaye shi babin dama ya ce babin ma ja a fi sa'ayi yawmul juma'a, babi mai bayani shi menene ake kira as-sa'ayu a ranar juma'a. Allah ya ce fas'au ila zikrillah. Hadisi ya zo fala ta'tuha wa antum tas'auna. To menene ake nufi da as-sa'ayu musamman a ranar juma'a? A cikin maganar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, ya ku masu imani, kira kawai ga masu imani. Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan an yi kira domin sallah a ranar juma'a, wato an yi kiran sallar ranar juma'a, fas'au ila zikrillah, to ku yi gaggawa, a yi tafiya da sauri-sauri da gaggawa, ko kuma a yi aiki domin tafiya zuwa zikirin Allah. Zikirin Allah alan shine me? Shine sallah ko? Shine wala zikirullahi akbar. Qala fa qala ibn Shihab, sai ibn Shihab ya ce masa salati min yawmil juma'a famdu ila zikrillah. Haka yake karanta da shi Umar ibn al-Khattab. Mun gane? Amma wannan ƙira'a ce shazza, ƙira'a ce shazza, famdu ila zikrillah. Yana yau a mushafinsa shi haka yake karantawa, har in hadisin ya inganta, da yake hadisin akwai magana shi kan shi a ingancinsa. Mu ba wannan ƙira'a ce shazza. In ma ya faɗi yana yiwa ya mai tafsirin fas'au ila zikirillah, ya mai tafsirin fas'au ne sai ya ce famdu, mutum ya tafi ya shuɗe ya ci gaba, shine ake nufi. Mun gane? Mun gane ma'anar sa'ayu a nan ko? Wannan ƙira'a ba ta inganta ba. Na'am.
قال مالك: وإنما السعي في كتاب الله العمل والفعل. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا تولى سعى في الأرض. وقال تعالى: وأما من جاءك يسعى وهو يخشى. وقال: ثم أدبر يسعى. وقال: إن سعيكم لشتى. قال مالك: فليس السعي الذي ذكره الله في كتابه بالسعي على الأقدام ولا الاستدار، وإنما على العمل والفعل.
Qala malikun, wata wannan bayani dai muna bayanin tafsirin as-sa'yu, menene ake faɗa as-sa'yu? Shine Imam Maliki sai ya zo ya bayyana muna ma'anar sa'ayu. Qala malikun, Imam Malik ya ce innama as-sa'yu fi kitabillah al-amal wal fi'l. Imam Malik ya ce abin da ake nufi da as-sa'yu indai a cikin Alqur'ani ne shine al-amal wal fi'l, shine aiki, kayi kaza kayi kaza domin zuwa sallar juma'a, shi ake nufi. Ko kuma aiki ake nufi a duka inda ga sa'ayi, domin ya kawo ayoyi wanda ke nuni da cewa aiki ake nufi da sa'ayo ɗin. Misali, Imam Malik ya ba mu misali, za ta walla sa'a fil ard, idan an wa mutum wa'azi za ga ya ɗauki ahazatul izza, za ga izza ta ɗauke shi, girman ke da jin kai, shi za a gaya maka za, shi za a ce maka za, sai wannan izza ta ɗauki ayyuka ne yake yi, wannan sa'ayin da yake yi ayyuka ne yake yi. Wama min ja'aka yasa huwa yakhsha. Wa qala ta'ala, sannan ya saki ba misali da wata aya, Summa adabara yas'a, ya kau da kai, yas'a, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, yi kaza ya yi kaza. Kaga asai nan duka af'al ake nufi da shi. Yayi kaza ya bar kaza, yayi nan yayi wannan yayi wancan, haka yake, shine yas'a. Wa qala ta'ala, haka ya saki ba misali da aya ta 4, ya ce Allah ya ce inna sa'ayakum la shatta. Kaga qarara, wato ayyukanku suna da bambanci. Inna a'malakum la shatta, wato daban-daban ne, suna da bambanci. Yau ayi na ƙwarai, gobe ayi mai muni, gata a ɗan gyara, wata jibi a surka da na ƙwarai da mai kyau. Haka dai ayyuka haka suke, suna bambanta ko yaushe. Kaga ma'anar sa ayu kenan, ayyuka. Qala malikun, Imam Malik ya ce falaysa sa'yu allazi dhakara Allah fi kitabihi, ba wai sa'ayi wanda Allah ya ambata a cikin littafinsa, wala lishtidad, ko kuma tsananta abubuwa haka, gudu, daura ma kai sai na yi kaza, duk ba shi.
ما جاء في الإمام ينزل بقرية يوم الجمعة في السفر. قال مالك: إذا نزل الإمام بقرية تجب فيها الجمعة والإمام مسافر فخطب وجمع بهم، فإن أهل تلك القرية وغيرهم يجمعون معه. قال مالك: وإن جمع الإمام وهو مسافر بقرية لا تجب فيها الجمعة فلا جمعة له ولا لأهل تلك القرية ولا لمن جمع معه من غيرهم، وليتم أهل تلك القرية وغيرهم ممن ليس بمسافر بالصلاة. قال مالك: ولا جمعة على مسافر.
Ba ma ja'a fil Imam yanzul bi qarya yawm al juma'a. Wato wannan fatawoyi ne na Imam Malik ga liman. Liman ba ƙaramin mutum ba ne ya jama'a, liman babban mutum ne. Liman idan ya gita a garin da ake yin jima'a fa, zai tsaya ya ba garin jima'a sai ya wuce, ya je zuwa tafiyar da zai na inda zai je. Inda Imam sananne ne ko ina, saboda me? Shine shugaba. Mun gane, Imamu ya zo, mai gari ya zo, ma'ana shugaba ya zo, shine ake nufi. To saboda haka in ya zo a inda ake jima'a, dama ba mai jima'a sai shi, shi zai sallar jima'a tare da mutane. To in ba a jima'a, liman ba zai yi jima'a ba, kuma kowa ba zai yi jima'a ba. Mun gane. Qala malikun: idza nazala al-imam bi qarya tajibu fiha al-juma'a. Imam Malik ya ce idan liman ya sauka a alƙarya wadda juma'a ke wajaba a cikinta, huɗu ba kuma sai juma'a tare da su, fa inna ahla tilka alqarya wa ghayrahum yujammi'una ma'ahu. Imam Malik ya ce to abin da a hukuncin mutanen wannan garin da liman ya sauka, girmama ku, kuma shine ya ce a girmama ku. Da sai suka bari, sai ga yanzu malami a garinsa ya fi sarkin gari, shi a ganin shi, shi ma ya zama sarki ne, haka yake ganin kansa. Amma bai kai ba ga shari'a, shi ba Imam ba ne, ba Imam ba ne shi. Mun gane, sai dai da ma'ana ta language, to yana iya zama Imam da ma'ana ta language, amma Imamu kamar sarki, kuma shine wajibu ta'a. Mun gane, su ne a imma, to za su yi jima'a su. To sai na biyu, Imam Malik ya ce wa in jamma al-imamu huwa musafir. Qala Malik: wa in jamma al-imamu wa huwa musafir, ya ce idan liman shi ko yayi juma'a alhali yana tafiya, bi qaryatin la tajibu fiha al-juma'a, ya je ya tashi juma'a a garin da juma'a bata wajaba a wannan gari ba. Mun gane, watan ƙaramin gari ne sosai sosai, don Malikiya su suna ganin garin da ƙaryar da yake la tastaqiru bihal ƙarya, garin da yake la yastaqiru bihal ƙarya, kamar ba a sallar jima'a a wannan. In dai gari ne irin na Fulani, jiran muka yanzu da damana ta jaye mu ma mu tashi, to ba a yin jima'a. Amma garin da yake a tabbace nan yake, shi bai tashi, ko zafi ko rani ko ruwa ko wane ne, shi za a yi jima'a a wurin shi, za a yi jima'a. Mun gane? Eh.
To sai to inda yake juma'a bata waje wa fala juma'atu lahu. To wannan ba wajibi ba ne liman ya tsayar da juma'a garin da ba a juma'a. Mun gane? Babu juma'a kansa, bata wajaba ba. Wala li ahli tilka alqarya, haka mutanen wannan alƙarya babu juma'a gare su. Wala liman jama'a ma'ahum min ghairihim, haka waɗanda yayi juma'a tare da su wanda ba mutanen wannan gari ta sun zo taron su sai juma'a tare da su, to juma'a bata wajaba a kansu ba. Walitammim ahlu tilka alqarya wa ghayruhum, mutanen wannan garin su cika sallar su da su da wasunsu, mimman laysa bi musafirin. Imam Malik ya ce wala juma'ata ala musafir, babu juma'a akan mutum wanda yake matafiyi ne. Alhamdulillah, duk wanda yake tafiya kada ya wahalar da kansa, ya yi kasarunsa kawai ya ci gaba. Inda mutum matafiyi ne ya yi kasarunsa, kasarunsa tana nan da ranar juma'a da ranar da ba ranar juma'a duk ƙasar.